To idan muka je Najeriya, masarautar Zuru na ci gaba da alhini bayan mummunan kisan gillar da 'yan fashin daji suka yi wa uban ƙasar Kanya Alhaji Isa Ɗaya a lokacin wani yunƙuri na kuɓutar da shi. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da ceto mutum takwas a jiya Talata bayan an sace su tare da basaraken na ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Da maraicen jiya ne dai aka yi jana'izar hakimin na ƙasar Zuru. Kuma ta wayar tarho Mukhtar Adamu Bawa ya tuntuɓi babban ɗansa Bilal Isa Ɗaya don jin ƙarin bayani.
Ko da muka je, jami'an tsaro dai sun tarar da Allah ya ɗauki rayuwarsa, kuma sun yi ƙoƙari iya matuƙa ta yadda za su yi su ga sun kuɓutar da shi.
Akwai sanarwa da gwamnati ta fitar tana cewa kamar an kuɓutar da abokan tafiyar tasa.
Haka ne, an kuɓutar da wasu daga cikinsu, kusan shi kaɗai ne dai Allah bai sa ya dawo da rai ba. Dukansu an kuɓutar da su.
Takamaimai abin ya faru ne wajen kamar faɗa da su waɗanda suka yi garkuwan da shi, ko kuma ya abin yake takamaimai?
Eh, to gaskiya abin ya faru ne saboda dajin kusan ko ina sojoji sun kewaye shi. Dajin ya shahi iya ƙasar Kanya da ƙasar ƙaramar hukumar Sakaba. To lokacin ɓarin wutan ne, kasan abun ceton rai ne. To suna halbe-halben, to na sai duka sai kowa ya wace. To kuma kasan ƙoƙarin su target ɗinsu dai kowane lokaci su ga sun samu wani mai daraja ko mai girma a ƙasa. To da suka gan shi kuma suka ga no way out, shine sai suka kashe shi.
An yi ƙoƙarin kuɓutarwan ne ba a yi magana da su ba, kila a ga yadda za a sasanta haka?
Eh, babu batun sasanci ciki saboda ba su nemi yin magana ko na a ba su kuɗi ko na a ba su wani abu ba. Babu abin da suka yi demand ko suka nema na cewa a ba su. Iyaka dai da aka yi ita, an sanar da ita gwamnatin tarayya, an sanar da gwamnatin jiha da kuma ƙaramar hukumar mu, kuma sun iya nasu ƙoƙari. Duka kowansu ya yi ƙoƙarin ya ga yaya za a yi a kuɓutar da su. Wannan abun mun ɗauke shi zuwa ne ko lokaci ne, saboda ba ne karon farko suke zuwa gidan ba, Allah bai ba su sa'a ba. Sai wannan shine zuwa na biyar. To kaga da yake wannan ya zo da ƙarin kwana, sai muka dube shi wani abu ne na lokaci, in yayi baya da za a yi.
Amma tun yaushe kuka samu labarin cewar ga abin da ya faru?
San ni ma daji ne kwana da ita rundunar soja, ban mu tabbatar da aukuwan abun ba gaskiya sai a lokacin da aka yi ciwon sauran mutane. Ta nan ne aka gano ko shi kaɗai rage, daga baya kuma sai ga shi an duba an ce mashi rai ya yi halin shi.
Yaya wannan mutuwa ta taɓa ku haka?
Eh, to ba iyali kaɗai da dangi da mu ba, kusan ya taɓa Najeriya baki ɗaya. Duk inda za ka ga a ce yau basarake ya an yi mai irin wannan, kaga dole rayuwa ta ɓaci ta jama'a. To duk da mun san lokaci ne in don taɓawa ya taɓa jama'a baki ɗaya a Najeriya har ma da wasu ƙasashen waje.
To yanzu ka ce an yi jana'iza har an binne shi.
An bizne shi ne a cikin gida inda ya bar wasiya ya ce ko da Allah ya ɗauki rayuwarsa ga inda za a bizne shi.
Bilal Isa Daya kenan, ɗan marigayi uban ƙasar Kanya da 'yan bindiga suka halaka a jihar Kebbi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.